Sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda itaciyar Faida TV ta saba gabatar muku duk ranar Laraba ta duniya, wanda mukan zo da baƙi daban-daban. A wannan sati ma mun yo sa inda muka yi babban kamu, muka kamo bijimi daga cikin bijimai na Najeriya a cikin Shu'ara'ul Islam na ƙasa baki ɗaya. Muka kamo shugaban Shu'ara'ul Islam na jihar Gombe, wanda ba tare da na cika mu da surutu ba, zan gabatar da shi domin ya gabatar mana da kansa. Akramakallahu.
To, bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma badu, jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sunana ni mai magana Barhama Adamu da Manda, a mazaunin birnin Gombe na.
Akramakallahu, masu kallonmu da sauraronmu za su so su ji takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah, aha, takaitaccen tarihin ba wani tarihi ne mai yawa ba, illa abinda na sani, an haife ni a 1 ga watan August shekara ta 1982, 1982 kenan, wanda na yi makaranta primary school a Yarwa na primary school. An sa ni a primary ɗin nan 1989, wanda na gama 1985. Daga nan na tafi Government Arabic College a 1985 zuwa 2001, wanda daga nan na fara legal. To, abin da bai yiwu ba, kuma na dawo gida. To, bayan nan kuma na samu admission a jami'ar Gombe, wato Gombe State University kenan, a shekara ta 2010, 2010, wanda na karanta kimiyyar addinin Musulunci, ma'ana Islamic Studies. Muka gama a shekara ta 2014, 2014. Na yi service a jihar Niger, a garin Kontagora. Wannan shine a taƙaice kenan tarihinmu a ɓangaren karatun boko. A ɓangaren karatun addini, alhamdulillah, ta dusan bi ni'matillah, tun yana ɗan shekara 12 na sauke Alƙur'ani a gaban malami na Malam Adamu, wanda ya zama ɗalibi, wato ya zo karatu ne shi ma daga ƙasar Kano yake. A wurinsa na samu fa'ida mai yawa na karatun Alƙur'ani, na haddace wajen izu 10 a ƙasa da sama goma goma, kuma na samu fawa'id mai yawa tare da shi. Bayan nan na yi karatu wuraren malamai da yawa, wanda kuma har yanzu a kansu muke. Malaman da na tasirantu da su ƙwarai, akwai Sheikh Malam Waziri, wanda yake har yanzu yana nan a unguwar Gabukka, na yi karatu a gunsa. Akwai Sheikh Nuhu Abu Abdul Wahabi, wanda na karanta fikihu da abin da ya shafi luga a wurinsa. Akwai dai gaskiya malamai da yawa. Akwai wani malami da na karanta arudi da mantiq a wurinsa, Sheikh Muhammad Bello Kumo. Dan uwanmu ne ma haka, muna da alaƙa da shi ta wurin mahaifiya, kuma masanin tarihi ne da abubuwa. So mun yi karatu a lokacin a wurinsa. Bana manta, tun daga unguwar Fantami muke tashi mu je Jeka da Fari Gadan Mai Alewa da ƙafa, duk kullum sai mun je mun yi wannan karatu ɗin. Sannan na yi karatun Alƙur'ani har yanzu a wurin Malam Sale, Sheikh Sale da Madaki, wanda shi ma lokacin daga Yarwa Gana ina ƙarami haka nake tashi da ƙafa nake zuwa unguwar Madaki da ƙafa kullum sai na je. In mun dawo daga boko zan je da yamma, ran da ba boko kuma za mu tafi tun safe, muna can har yamma. So alhamdulillah, mun yi karatu wuraren malamai da yawa. Sheikh Sale Danaje, ko a ɗan tsakanin nan ma na yi karatu a wurinsa, mun ɗan fara karatu haka a wurinsa abin da ya shafi fannin hadisi. Ko wani malami na da na fa'idantu shi ma da shi ta wajen karanta ulumul hadis, Professor Rashid, da shi yana na jami'a ne a Gombe. A wurinsa na karanta Baikuniya, na karanta dai wasu littattafai na ilimin hadisi. So alhamdulillah, akwai kuma har yanzu wani malami na wanda kuma yake yaya a gare mu, Malam Mai Jama'a, da sananne ne.
Shi na fa'idantu da shi ta ɓangaren abin da ya shafi fannin nahawu. A wurinsa na fara karanta nahawu, Nahawul Wadih, littafi na farko. Bayan na yi na farko, to daga nan dai kuma na shiga wuraren malamai. To gaskiya dai mun yi karance-karance da yawa a wuraren malamai. A cikin malamai na bana manta akwai wata yata wacce muke uba ɗaya da ita. Tana nan har yanzu, Hajiya, ana kiranta Baban Liya, muke ce mata Hajiya Baban Liya, wanda mahaifinmu ɗaya da ita. Ina ƙarami ta karantar da ni hadisi, bana mantawa. A arba'una hadis, na yi hadisai da yawa a gabanta. Lokaci ina ɗan ƙarami sosai haka gaskiya, irin shekarun da ba za su wuce irin shekara, ɗan shekaru dai kaɗan, irin a ce 8, 9, 10, ɗan tsakanin nan. So na samu fa'idodi da yawa a wurin mutane, alhamdulillah, wuraren malamai. Wannan shi ne, alhamdulillah.
Masha Allah. Akramakallahu, menene abin da ya baka sha'awa ka fara wannan harka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To harkan bege gaskiya ba sha'awa ba ne. Saboda kawai mun samu kanmu a ciki ne. Tun muna ƙanana islamiyya muke yi, kuma gidanmu gidan karatu ne, akwai tsangaya ne haka, akwai babbanmu yana da almajirai. So tsohuwar makaranta, tsohuwar tsangaya ce wadda ta yaye ɗaliban Alƙur'ani ba adadi a duniya. So cikinsu an yi wani wanda ya zo daga Kano, Malam Aminu, shi yana harkar majalisi. To ganin shauƙi na da tun ina ƙarami ina da fasaha ta waƙa, ya sa muka shaƙu, shi kuma sha'iri ne. Wannan ya sa muka je aka yi mana mandiri na rariya da takaddan siminti, ka zo muka fara koya. Muna yi, muna yi haka dai. Muna ƙanana ɗin har yanzu a wannan mun taso daga makaranta mu zo mu koyi majalisi da waƙoƙi. Amma tun a wancan lokacin na tasirantu da waƙoƙin Sharif Rabiu ne radiyallahu anhu. Su waƙoƙin da ya yi haka. Akwai waƙar da ya yi ta Batijjaniya, bana mantawa, duk a cikin waliyai na Rabbani. Su waƙar tana kaina a haddace, baiti ɗango bayan ɗango. Sassalan Shehu Tijjani nan da ya kawo duka. Da wane bin wane, wane ɗan wane, wane ɗan wane, duk mun san su kuma a cikin waƙoƙi ɗin. So wannan dai shine dalilin farawa mu kenan. Kuma sai zama wasu 'yan uwanmu da suke 'ya'yan baffaninmu wajen mutum huɗu sun je Maiduguri. Lokacin ana harkar majalisi sosai a Maiduguri, suka je suka koyo waƙoƙi a Maiduguri. Da suka dawo hutu sai muka haɗu da su. Kawai sai harka ta ƙara bunƙasa. Suna ƙasida, ni nake musu kiɗa lokacin. Suna yi abun da abun sha'awa, don bana mantawa. A tsakar gida muke yi, har iyayenmu mata suna, kamar yadda ake kallon majalisi, dukkansu za su fito. Da yake gidanmu babban gida ne. Matan gidanmu sun kai 10. Da na mahaifinmu da na baffaninmu kenan. So duk za su fito da yayinmu a zo a zauna ana kallon majalisin. Muna ƙanana fa. Har ban mancewa wata rana cikin wasu 'yan uwan wani yake cewa, "Oh, ikon Allah, Barhama, abin da kake tun kana yaro gashi nan yanzu kuma ya zama Allah ya ɗaga darajarka cikin wannan al'amari." Masha Allah.
Akramakallah, wace shekara ka fara waƙa?
Shekarar da na fara waƙa, na fara riƙe microphone 1998. Shekarar na fara riƙe microphone na yabi annabi a Bolari, a ƙofar wani gida, har yanzu ina ganin gidan, na kuma san gidan. A nan na fara yin, a fara bani majalisi na yi. Waƙa kuma da na fara rubutawa ita ce na yi ta a 2000. A 99, afwan, 1999 ne waƙa tawa. Manzo na Muhammadu ya Al-Mustafa, kai na riƙe a duniya ban ga kamar ka ba. Ita ce waƙar da na fara yi. A 99 muka yi ta. Mun ƙaddamar da su 2000 lokacin. A ban ƙaddamar ba, a lokacin muna tare da Malam Auwalu Siddi. Yana, muna Kushaku, mu muka kafa Kushaku. Shi yana shugaba, ni ina sakatare. Ya yi waƙarsa, "Banda komai kuma ni kan banda kowa, kai kaɗai na saka a raina, begen ka ba zan bari ba." Shi ne waƙar da shi Malam Auwalu ya yi. Ni kuma sai na yi "Manzo na Muhammadu ya Al-Mustafa, kai na riƙe a duniya ban ga kamar ka ba." So haka wannan ita ce waƙar da na fara yi, kuma shekarar da na fara yin majalisi 1998.
So akramakallahu, daga wannan shekara na 1988 zuwa Na'am, 1998.
1998.
Da ka fara wannan waƙa zuwa yanzu, muna 2002.
Kana da
2022. 2022 ko?
2022.
Eh.
Afwan, kana da waƙoƙi guda nawa?
Ah, ina. Ya ne mutum ai ban san adadin su ba, ai bana taskacewa ai. Wasu ma da can bayan muna rubutawa da yawa muna ba 'yan Islamiyya.
Na.
Da yawa, da yawa, da yawa gaskiya ba zan iya faɗan adadin ba.
Na. Kamar dai a misalce haka a ce.
Ba zai misaltu ba, ba kuma wai dan yawansu ba. Saboda ban so na faɗi adadin da ya haura da yawa ko ya yi ƙasa, saboda ba taskacewa nake ba.
Na. Shin akramakallah, wannan harka na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana da wani ubangida ne wanda ya zama maka kamar jagora?
Sosai.
Na.
Sharif Rabi'u shine ubangidan mu mana.
Na.
Eh, shine jagoran mu, ai shine ya sa mu a hanya.
Na.
Ai ka lura ko salon yadda muke ma ai nasa ne.
Na.
Eh.
So akramakallahu, menene abun da ya baka sha'awa ka zaɓi Sharif Rabi'u ya zama jagoranka a wannan tafiya?
Ilimi.
Na.
Ilimi. Eh, waƙoƙinsa suna da bambanci da sauran masu yi wurin ilimi da fasaha da kawo abin da wato waƙa ba za ta iya kawo shi ba sai mai ilimi.
Na. Na.
Wato yana ilimin da za a kawo shi, wato ilimin da malamai za su zauna su yi ta dogon bayani, shi sai kawo shi a waƙa 'yan kaɗan sai a fa'idantu.
Na.
Tarihohi da yawa, abubuwa da yawa na ilimi an samu a cikin waƙoƙinsa, ilimin sa yasa.
Na. Akramakallahu, a cikin ƙasidunka da ka rera na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran iyalan gidansa kamar yadda ka saba yi, shin wace waƙa ce wacce ta fi shura ta bayyana kuma ka fi jinta a jikinka a lokacin da kake sauraron ta ko kake yin ta?
To, wanda ta fi shura, Uban Zainaba Manzon Tsira.
Na.
Dole na gaishe ka Annabi. Ita har yanzu gashi da yin ta wajen shekara 15 ko 16 yau.
Na.
Amma gashi har yanzu ana ji.
Na.
Har yanzu zaka je in kana tafiya zaka ji wasu mutane suna sauraro. Ko lokacin in kana zaune ma ka ga masu napep sun zo wucewa suna ji.
Na. Akramakallah, za a ɗan rera mana ko da baiti biyu zuwa uku a ciki.
Uban Zainaba manzon tsira, dole na gaishe ka Annabi. Da sunan maƙagin raina, wanda shi ya yi dare ya yi rana, Allahu wa rabbul alamina, shi ya yi ummu da babana. Rabi mai damuna da rani, sanin ka ya wuce sanin kaina, na arifuka minnal marhubi. Ya Mustafa Mukutari Sayyidul Wara. Baban Fadima a gaishe ka, ya mai ceton raina. To haka dai, haka dai, insha Allah.
To alhamdulillah. Masu kallon mu da sauraron mu, kar ku sha'afa, kuna tare da Itaciyar Faida TV wacce ta saba kawo muku wannan shiri, inda muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar Jama'atu Shu'ara'il Islam na jihar Gombe, wato Alhaji Barhama Adamu Damanda, inda ni Mahmud Hashimu mai hasken rayuwa kuma sarkin yaƙin magajin Sharifi nake gabatarwa. Akramakallahu, idan muka dawo cikin shirin, a duk wani abubuwa da mutane suka sa a gaba wanda ya shafi addini ko na rayuwa, akan iya samun ƙalubale a ciki. To shin a cikin wannan harka ko wani ƙalubale da ka samu a ciki ko kuma dai kawai?
To, ai ƙalubale a cikinsa ake yi. Ƙalubale a cikinsa ake yi.
Na.
Yauwa, ai daga jifa na mugan kalamai na maƙiya da kuma wato lalacewan abun hawa da lalacewan kayan sauti. To, wayannan duka matsaloli ne, ƙalubale ne.
Na.
Wannan duka ƙalubale ne. Da kuma wato abubuwa dai na maƙiya ɗin wanda yana da yawa, yana da faɗi sosai.
Na.
To mu a cikinsa muke gaskiya.
Na.
Eh.
So akramakallahu, duk abun da aka samu ƙalubale a ciki, daga ƙarshe kuma akan zuwa a samu nasara.
To.
Wace nasarori aka samu?
Wato babbar nasarar da na samu a cikin yabon Annabi.
Na. Na.
Na tafi da ƙafa, na yabi Annabi. Na hau keke, na je wurin yabon Manzon Allah. Na hau mashin, na je yabon Manzon Allah. Na hau mota, na je yabon Annabi. Na hau jirgin sama, na tafi yabon Annabi. Na hau kwale-kwale, na wajen yabon Manzon Allah. Na hau jirgin ruwa, na je yabon Manzon Allah. Na hau tudu, tsauni, na je yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa na faɗi wannan, bayan Yawace yawace a cikin ƙasa. Na haura Gembu, wato Mambila, na je yaban Annabi. Wanda duk wanda ya san Mambila ya san yanayin wannan tsauni ɗin. Tsauni ne da yake da ban mamaki. Amma alhamdulillah masoya Annabi sun kira mu mun je. Mun je Lagos ba adadi a jirgin sama wajen yabon Manzon Allah. Na tafi Port Harcourt, na je wani local government da ake cewa Bonny Island. Na hau jirgin ruwa, na yi awa 2 a cikin jirgin ruwa wanda yake tafiya kamar na mota. Na je na tarar da na shiga ruwa da babu komai, gabar da yamma, kudu da arewa, sai ruwa kake gani. Mun je mun riski gari, mun riski masoya Annabi, kuma mun je mun yaba Manzon Allah. So ni ba abin da ya fi mun wannan abun godiya wa Allah.
Alhamdulillah. Akarmakallahu, a cikin sha'irai masu yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙasa gabaki ɗaya, da wane sha'iri ne ka fi jin daɗin mu'amala?
A da yawan su, suna da yawa gaskiya. Kusan duk sha'iranmu na Shu'ara'ul Islam muna mu'amala da su. Kuma mu'amaloli na kirki da girmamawa, girmama juna da kuma zumunci tsakani da Allah wanda muke tsakani, zumunci na Allah tsakaninmu. So wannan gaskiya suna da yawa sosai ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Akramakallahu, bayan harka da kake yi na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwatsam sai mutane suka jiyo kana tafsirin Alƙur'ani, har kana wasu karance-karance na littattafai da ya shafi ilimi, wanda hakan wasu suna tunanin cewa akwai harsashen cewa gaba za ka iya ajiye kasida kawai ka sa rigar malanta.
To.
Shin to me za ka ce akan wannan al'amari?
Zan bare ba Annabi, ai ba ran da za a bare ban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai ba kwatsam ba ne, tafsiri shekara 6 kenan bana da farawa, in azumi ya zo shekara 7 da fara tafsirin Alƙur'ani. Kuma karance-karance dama a cikinsa muke. Ni malami ne na Islamiyya. Na yi shekaru da yawa ina karantar da ɗalibai, kuma muna karantar da karatuttuka ma ba ma na Islamiyya ɗin ba, na kaman karatun zaure. Wani lokaci ina samun kaina a haka, ɗalibai za su zo a dinga karantar da su. Duk da dai shi ba mu zauna masa ba saboda rashin zama, ba mu zauna wannan ɗin ba gaba ɗaya. Amma dama abin da shafi ilimi, neman ilimi da karantarwa a cikinsa muka, haka muka rayu tun muna ƙanana har yanzu akan haka muke. So ba baƙon abu ba ne a cikin wanda ya san rayuwar mu.
Akramakallahu, daga ƙarshe wani shawari zaka ba wa 'yan uwa sha'irai masu yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya shawarar da zan ba wa sha'irai shine a tsaya a yi karatu. Shine gaskiyar magana, a yi nemi sana'a, a yi karatu. Musamman ma kuma shi ilimi ɗin. Domin an samu ilimi an samu komai. Kar a dinga mutum da ya fara shi'iri, ya ɗan fara waƙoƙi ɗaya, biyu, uku, shikenan shi ga kawai ya zama ana fara ana cewa akramakallah, akramakallah. Duk inda zai je ana tsugunawa ana gaisawa, shi ya ɗauka shikenan. To gaskiya ba wanda ya cuci kansa kamar wannan. Domin kullum yana hukunta kansa a matsayin malami, alhalin hukuncin gaskiya kuma yana hukunta kansa, yana hukunta masa shi jahili. Waƙoƙi da ake rubutawa, kai bakinka kai na mara karatu ko na mai karatu da kake furtawa, to akwai ƙwaƙwalwa kuma suna nan, ƙwaƙwalwar jahilai da na malamai ma su ma suna nan suna tacewa. Saboda haka sha'irai ƙalubalen da suke fuskanta a yau shine rashin karatu. Gaskiyar magana, ban ce duka ba, amma dai da yawa, ko kuma in ce wani kaso daga cikin kaso baiwar ake da ita, amma gaskiya ba a sa guziri na ilimi a cikin waƙoƙi. Da kuma yanzu muka ba da misali da Sharif Rabiu Usman Baba, ya yi waƙoƙi na tarihi, ya yi waƙoƙi na ibada, ya yi wa har tauhidi sai da ya waƙa. Tun ba ilimi wannan zai yiwu? Kuma gashi ana ji ana samun fa'ida. Saboda haka a dinga waƙoƙin da al'umma za su samu fa'ida. Kace Manzo Allah ɗan Amina da Abdullahi an haife shi a Makka, wannan tun kafin a haife ka sha'iri an jima ana yi, ba baƙon abu ba ne wannan. Ka yi wannan ka haɗa kuma da wani fawa'id da za a samu a cikin waƙoƙinka, ana gafarta malam. Wannan shine shawarar da muke ba wa 'yan uwanmu sha'irai. Na.
Akarmakallahu, wani fata za ka yi wa wannan tasha namu na Itaciyar Faida TV?
To a ai duk wanda zai yi wa wannan tasha fata alkhairi to bayan mu ne. Muna addu'a Allah ya karfafe ta, kuma Allah ya sa a fito da wasu shirye-shirye ma bayan wannan wanda za su amfani al'ummar musulmai. Musamman gaskiya shi wannan shiri da ake yi lallai na amfani ƙwarai da gaske, zai ilmantar kuma zai sa waɗanda ba san tarihin wasu daga cikin sha'irai ba za su sani. So muna muku fatan alkhairi, kuma muna so ku dinga niƙan gari takanas ta Gombe, ku dinga tafiya wasu garuruka kuna nemo manya-manyan sha'irai kuna hira da su. Eh, zai ba da fa'ida ƙwarai da gaske. Allah ya mana jagora, Allah ya saka muku da alkhairi.
A duka-duka masu kallonmu da sauraronmu, a nan shirin ya zo ƙarshe, inda muka tattauna da shugaban ƙungiyar Jama'atu Shu'ara Islam Dawu Saidul Anam na jihar Gombe, wato Alhaji Barhama Adamu da Manda, sarkin malaman Salaman Gombe, kuma sa'in bargan Gombe, gafakan sarkin zangon Dukku, kana magajin Sharif Rabiu Usman Baba, wanda ni Mahmud Hashimu mai hasken rayuwa, sarkin yaƙin magajin Sharifi, na shirya na gabatar. A da haka nake cewa mu haɗu da ku a cikin wani shiri namu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.